A Eh?
Araf. Araf ce.
Yawwa, bai ci gari a Arabu ce.
Araf ce.
Ban na san ne kanka. To kuma kai ka mai ɗaya, bari ni ma amma ɗaya to. Aya ta nawa?
A wannan kuma ka mishi 10.
Aya ta 203.
Na'am.
Yau in ka lissafa daga wannan aya, kawai aya biyu ce za ka zo. Aya biyu ce kawai za ka zo. Lissafin ba shi wahala. Oye, amma ko je ku ce ko arewa.
Na'am.
Kawai da ka diba kawai aya biyu ta rage ka kare suratul Araf. Insha Allah. To amma ita wannan abinda take umarni idan ana karanta Alqur'ani ai sauraro. Amma ita inda Allah ya ce wai za qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, to anan Allah umarni yake in za a karanta alqur'ani kai me? Kai bismillah. To amma in ka kalli lafazin wai za qara'ata alqur'ana, kaga kamar Allah iya umarcinka in za ka karanta alqur'ani. To amma wai za ka karanta alqur'ana in ka karanta alqur'ani, wannan wani karatu ne da ya kamata mu kalle shi da wato ido na basira na malaman nahawu. Dan menene idan ka riba wai za ka ra'ata alqur'ana, ba in za ka karanta alqur'ani ba. Ku fahimta da kyau. Wai za ka ra'ata alqur'ana ba wai in za ka karanta alqur'ani ba, in ka karanta alqur'ani shi ko a gaba za ka yi karatun. Amma in za ka fadarta kalmar wai za ka ra'ata alqur'ana in ka karanta qur'ani, kamar kai ka kare. Shi ko za ka yi ne Allah ce ka karanta in za ka yi, amma kuma lafazin in ka karanta alqur'ani
Kamar za ka yi addu'a kenan ka ƙare.
Ha? Yawa, kamar ka kare karatu. Dan in ka ɗauki wai za ka ra'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, in za ka fadarta lafazin yanda yake, in ka karanta qur'ani ka kare, in za ka fadarta shi a yanda larabci yake. To amma shi kuma magana da Allah ke in za ka yi karatun ne za ka yi. Ya za ka yi ka iya ɗaukar wannan kalma ka fiddo ta a warai? Dole sai ka bi abin da malaman balaga suka faɗa. Malaman balaga da malaman sarfu da malaman nahawu, dole ne sai ka jinjina musu a cikin alkur'ani dangane da in ba gama da su ba akwai lafuzza wanda ba za ka iya fiddo ma'anarsu ba. Kaga idan ka ɗauki ma'anar wai za ka ra'atar qur'ana, in kana so ka iya ganewa akwai abin da ake cewa a bisa ƙa'ida ta wato malaman nahawu, fa'auka almadi mauki almustaqbal.
Na'am.
Za ka iya ya halitta abin da bai zo ba ka kawo shi kafin ya zo. A bisa ƙa'idar larabci abin da a gaba za a yi shi ya halitta ka kawo shi kafin a yi shi. Shine ma'anar fa'auka almadi mauki almustaqbal. Kamar yadda za ga Ibn Malik yana faɗi a cikin wato wata ƙasida, yana cewa menene yake cewa? Wa inni la'atika li dhikri allazi madha min alwudd wal ithna bima kana fi gadin. To ma kana fi gadin, kaga abin da yake nufi ma yakunu gadin, domin gobe bata zo ba. Ai gobe bata zo ba. Amma Ibn Malik a cikin wato waƙar sai yake ta wa inni la'atika li dhikri allazi madha min alwudd wasti'na bima kana fi gadin, ai ma yakunu fi gadin. To irin waɗannan su ne abinda malamai suke cewa taqdimul muta'akkir.
Na'am.
Shi kuma taqdimul muta'akkir shi kuma ja'izi ne.
Na'am.
Ja'izi ne ka gabatar abin da kafin ya zo ka gabatar da shi a bisa ka'ida ta larabci ja'izi.